أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Dr. Hussaini Magaji. Dakta, muna maka barka da zuwa.
To jama'a, barkamu da haka.
To masu kallon mu, ana biye da mu a zaman da ya gabata, kusan kafin wannan zama din, Dakta ya mana bayani ne kan abin da ya shafi 'yanci na mara lafiya a asibiti da kuma tsakanin likitoci da masu jinya. Wani irin 'yanci shi mara lafiya yake da shi? Shin yana da 'yancin ya san a wa ke kansa, wa yake shi wannan likitan da ya zo duba shi, shin likita ne ko mai jinya ne, likitan menene, menene a ɓangaren da yake duba, da abubuwa makamantan irin waɗannan. Duk likita ya bayyana mana a zaman da ya gabata. To yanzu tambayar da muke da ita a dai ƙarƙashin shi wannan topic na 'yancin mara lafiya a asibiti shine, idan ya kasance shi mara lafiyan yaren da yake fahimta yana da bambanci da yaren da shi likita ko mai aikin jinya yake fahimta, to mara lafiya na da 'yanci lallai a ɗauko wanda zai fassara masa, ko kuma dole ne a nemo likita mai jin yarensa? Ya al'amarin yake?
Bismillahir Rahmanir Rahim. To jama'a, kamar yadda aka sani cewa shi abin da ya shafi harkar lafiya a ɓangare ne daban-daban, kamar yadda muke magana, wanda shi zaka samu mara lafiyan yana da haƙoƙi wanda muka yi bayani sa a baya. Kamar yadda ta gabata cewa shi likitan yana da kyau ya bayyana cewa shi likita ne ya zo kan mara lafiya zai mai aiki, a shi ma'aikacin jinya ne mai kula da shi, ko kuma a ya zo ɗaukan jini ne, ko kuma ya zo ba shi wani taimako ne abin da ya shafi lafiyan shi. Yana da kyau cewa shi mara lafiyan da ke kwance a asibiti, tana asibiti ne, a tsarin harkar lafiya, a tsarin yadda asibiti yake, a sanar da shi.
Haka ne.
So na'am, kamar yadda mana cewa an kawo mara lafiya, wanda yawa zaka samu cewa shi mara lafiyan, misali zaka samu ko da likitan misali bai jin yaren mara lafiya. Muƙaddara mara lafiyan nan misali yana jin yaren Hausa ne, amma shi kuma likitan bai jin yaren Hausa. So amma kaga a lokaci guda kuma shi likitan zai mashi aiki.
Gaskiya.
So kaga anan kamar tambayar da kai, to yana buƙatan a samu mai jin Hausa ko a likitan kawai zai mashi aiki ne ba tare da ya faɗa mashi ga abin da nake so ba? Saboda nan akwai abin da yake nufi cewa a cikin haƙƙi na mara lafiya shine akwai abin da kira haƙƙin communication tsakanin watan likita da mara lafiya.
likita da Lafiya.
So idan ya zama cewa wani bai jin yaren wani, kaga wannan a yanda tsarin lafiya yake, yanda haƙƙi na mara lafiya yake na standard na duniya da kuma ko ina, shine cewa yana buƙatan a lokacin a nemi mai jin yaren shi wannan mara lafiyan da yake kwance.
don a samu Tattaunawa dai tsakanin su.
Da a samu tattaunawa tsakanin shi, saboda shi mara lafiyan ya san cewa ga abin da zai mishi, ga abin da za a yi mishi. Sannan shi kuma likitan ko ma'aikacin lafiyan da ya zo kan mara lafiyan nan, ya zama cewa ya mishi bayani cewa shi mara lafiya, shi likita ne, shi ma'aikacin lafiya ne, ya zo yana so ya duba shi, ga irin aikin da yake so ya mishi. Saboda a lokaci guda idan mara lafiyan bai jin yaren, misali bai jin yaren shi, to dole a nemo
wanda zai fassara masa ko kuma likitan da yake jin yaran.
wanda zai fassara masa, Ko kuma likitan da yake je, ko ma'aikacin lafiya wanda yake shi ma'aikaci ne a wurin, wanda zaka samu cewa idan ana magana asibiti shine kamar yadda muke magana, duk inda asibiti yake, wato yakan duba cewa ɓangaren wurin ya zama da cewa ma'aikatan lafiyan suna jin yaren wurin. Yanzu misali zaka samu cewa an buɗe asibiti, su ka je ka buɗe asibiti a ɓangaren da mutanen da suke ba sa jin misali Turanci, to kaga a lokaci guda ba za ka ce su mara lafiya ne za ka ɗauke su su je su koyi Turanci ba. A'a, dole ma'aikatan lafiya ne ya kamata su je su koyi yaren wa'annan mara lafiya.
yaren waɗannan marasa Lafiya.
So a lokaci guda cewa shi abin da muke so a sani cewa shi mara lafiya ba wai haƙƙin shi ba ne ya je ya nemo ya koyi yaren da ma'aikacin lafiya zai ji ba. A'a, ma'aikacin lafiya ne, tunda ma'aikaci ne a wannan yankin da yake, inda ya samu kanshi, ma'ana kowane asibiti ya samu kanshi. So wasu irin mutane ake kawo a wurin, so shi haƙƙin shi ne, wajibi ne a kan shi ya je ya koyi yaren su.
Haka ne, ko kuma ya nemi wanda zai fassara.
Na'am, ko kuma ya nemo wanda zai fassara mishi akan cewa tambayan da zai musu, wani me ke damun su, ya zama da cewa an samu. Saboda yawan wani abin da yake samu rashin shi bayani cewa zaka samu cewa shi ma'aikacin lafiya bai jin yaren shi mara lafiya, zaka samu cewa yana kawo abin da ake kira yana kawo, kamar in ce a Hausance, ana samun naƙasu wurin samun Cikakken bayani me ke damun mara lafiya.
samun cikakken bayani.
Shi kuma tambayan da yake so ya mishi, zaka samu cewa ko da ana samun fassara, wanda zaka samu cewa kamar abin da shafi harkar lafiya, akwai kalmomi da ake amfani da su wanda yake kalmomi ne na abin da shafi harkar lafiya, wanda zaka samu cewa shi wanda in aka ɗauko shi idan zai fassara, idan kuma shi ba ma'aikacin lafiya ba ne, za ga abin da ake ƙoƙari a tambayan, fassaran da ya santa
Shi ma kansa yana buƙata a fassara masa.
Yana buƙata a fassara masa. Amma idan shi yana to idan shi mara lafiya ne, misali idan da duk ma'aikatan lafiya ne, musamman zaka ɗauki idan ya faɗi kalman, wato shi ma'aikacin lafiya ya san me wannan kalman take nufi, saboda kalma ce abin ta shafi harkar lafiya, wanda yake abin da muke magana nan, kowane ɓangare na abin da ya shafi ilimi suna da kalmomi wanda suke amfani da shi.
Me yake Na'am. Gaskiya ne. Haka ne. Kalmomi irin nasu wanda keɓanta da su.
Na'am, to zaka samu cewa shi wannan mara lafiya a lokaci guda yana buƙatar wanda zai mishi bayani, ya zo ya faɗa mishi cewa idan shi likitan ko ma'aikacin lafiyan da zai duba shi akai bai jin yaren da yake ji, to ya zama cewa an samo mai jin yaren shi mara lafiyan wanda zai yauwa wanda
Kuma son samu ya zama ma'aikacin lafiya.
Na'am, in so samu ne zama ma'aikacin lafiya wanda yake yana aiki a shi ma ɓangaren lafiyan a cikin asibitin, wanda zai zama cewa idan ya zo an kama mara lafiya ne, mara lafiya na misali yaren Hausa yake ji, a yaren Fulanci yake ji, yaren Yarbanci ne ko Iyamuranci ne, kowane yare da yake ji na ɓangaren da wannan asibitin yake, to ya kamata cewa an samu wanda zai iya mishi bayani cewa yanzu likita ya zo wurinka zai maka kaza, yana so ya maka kaza.
Haka ne. Eh. Haka ne.
Idan misali ka ɗauka mara lafiyan Bayarabe ne, amma misali likitan Inyamuri ne, kaga likitan bai jin Yarbanci, shi kuma mara lafiyan bai jin misali Turanci, to kaga dole a ɗauko wanda yake jin yaren shi ya mishi bayani.
Haka ne. Eh. Gaskiya ne.
Haka idan likitan misali Bayarabe ne, amma kuma mara lafiyan Bahaushe ne, mara lafiyan kuma bai jin Yarbanci ko bai jin Turanci, kaga ana buƙatar mai jin Turanci wanda zai ma mara lafiyan nan bayani ya tambaye shi.
Haka ne. Eh, Yarbanci ne.
Saboda zaka samu cewa idan aka ce an ɗauki an samu mara lafiya wanda zai bayanin kuma kamar da muke magana yana neman mai mishi tafin, mai mishi bayani, fassara mishi bayanin likita, na bayanan likita, ya zama cewa shi ma ma'aikacin lafiya ne.
Haka ne. Fassara masa.
Saboda zaka samu akwai kalmomin da muke yawan magana ana tambaya shi, zaka samu shi likitan abin da ya tambaya, shi mai fassaran abin da kuma zai tambaya daban.
Haka ne.
Haka wurin ba da amsa, kalmar da ya kamata, misali shi mara lafiya za ga yana ƙoƙarin ya faɗi ga abin da ke damun shi, amma wanda zai ma likitan bayani, za ka samu cewa shi kuma ya kasa amfani da kalmar da ta dace wanda shi likitan zai fahimce ta, wanda ake kiran wannan abin da Turanci.
Haka ne. Haka ne. Shi kuma me? Eh.
So kaga a wannan ya kamata yanzu an yi ƙoƙarin kiyayewa ya zama
Haka ne. An samu mai aikin lafiya, ma'aikacin lafiya ɗin.
na'am, an samu ma'aikatan lafiya, kamar misali asibitoci su yi ƙoƙari a samar da wannan masu fassaran.
Eh, fassara ɗin.
Misali idan an samu akalla za a ɗauki ma'aikatan lafiya, ya zama cewa an duba yanayin wuri cewa wannan asibiti yana ɓangare ne na ga yanayin mutanen da suke, to ya kamata a samu ma'aikatan lafiya wanda suke jin wannan kalman, wanda suke jin yaren abubuwan. Idan ya zama da cewa su ma ma'aikatan lafiyan za a koyar da su ne, sai a koyar da su yaren. Saboda a lokaci guda ko da an gwamnati ne ta buɗe asibiti ko mutane ko kuma wani buɗe asibitin shi, tana muna magana akan lafiya ne, ba ya takaita a sai asibitin gwamnati ba, zai zama da cewa ko da asibitin kuɗi ne.
Haka ne. Eh. Haka ne.
Amma almuhimmi a nan shine cewa a samu yanda za a yi su mara lafiya, su ma'aikatan lafiyan su iya yaren wayan da suke aiki, saboda cewa shine zai taimaka cewa sun samu cikakken ma'amala tsakaninsu da mara lafiya.
Eh. Wajen da suke aiki. Haka ne.
Shine zai samu cewa cikakken shi likita ko ma'aikacin lafiya idan ya zo duba mara lafiyan shi, ya san me ke damun mara lafiyan shi, ya ji bayanin da ke damun shi, ya mishi cikakken bayani.
Eh. Haka ne.
Saboda lokacin da ya mishi bayani zai iya fahimtar cewa ga abin da ke damun shi, ga kuma matakin da ya kamata ya ɗauka akan shi.
Haka ne. Me haƙƙi. Gaskiya ne, haka ne.
Na'am.
To duk wannan bayanin da aka yi, ya kamata hukumar lafiya misali ta samar da ma'aikatan lafiya a ɓangaren da asibitin yake, ya zamana suna jin yaren wannan ɓangare ɗin.
Na'am.
To mafi yawa mu yanzu za ka ga abin da ke muka fuskanta, musamman mu a irin ƙasashen mu, mara lafiyan akan ɗauka a fita da shi waje ne.
Na'am. Na'am.
Ma'ana shi ne zai tafi inda wani asibiti yake can daban wanda a can yarensu daban. Misali za ka ga mafi yawa akan tafi Misra ko Egypt da Turanci, ko kuma ka ji an ce an tafi ƙasashen yammacin duniya neman abun nan, ko Indiya, ƙasashen Asiya kenan, neman magani.
Na'am. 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 Na'am.
To a nan wannan haƙƙi ɗin yana wuyan wane ne? Shi wanda ya kai kansa can ko su da suke jira a kawo musu?
Na'am. Shine kamar abin da muke magana, kamar da tambayan take, shine cewa zaka samu cewa kowane asibiti idan ya zama cewa suna ansa, akwai abin da ake ce ma a ɓangaren asibiti idan ana ansan marasa lafiya daga ƙasashen waje, akwai ɓangare na guda wanda ake an ware a asibiti.
Eh. Eh. To.
Zaka samu cewa idan ana ansan asibiti ne misali na wata ƙasa, misali na ƙasan yaren su na China ne ko yaren su na Turanci ne ko da wani yare suke, amma suna ɗauko mutane daga ƙasashe daban-daban a matsayin marasa lafiya saboda su kula da lafiyarsu.
Eh. Eh.
To ana ware wannan ɓangaren. Za ga an tanaji masana yare, ɓangarori yare, wanda za ka samu cewa da yawan wasu wanda ake kawo, za ka samu cewa kamar misali ka ɗauki Turanci, za ka samu cewa akasarin mutane Suna jin Turanci.
To. To. Eh. Haka.
To zaka samu cewa wannan ɓangaren an ajiye mutane wanda suna jin Turanci. Hatta duk wanda zai zo wurin, zaka samu cewa ma'aikatan lafiya suna jin Turanci, wata an tanadar da su.
To. Haka ne. Haka ne.
Saboda cewa shi haƙƙin mara lafiya ne a samu mishi da wannan abubuwan. Ba a lokaci guda misali sai aka ɗauko shi aka kai shi wata ƙasa wanda yake misali ka ɗauka shi daga ƙasashen Afirka take, Afirka yake misali, sai ya zama na bejin
Eh. Mm. Eh. Turanci, bai jin Larabci.
bejin Turanci, bejin wannan. Kaga misali yare na yake ji, Hausa kawai.
Eh.
Lokacin da ya zo asibitin nan da zai taho, to kaga a lokacin zai taho ana buƙatan a samu wanda zai mishi bayani akan me ke damun shi, ya wani asibitin bayani, saboda lokacin shi yake kwance a wurin.
Haka ne. Eh.
So a lokaci guda shi zaka samu cewa lokacin zai taho daga can kasan, to dole su kuma idan suka yi magana da asibiti za su gaya musu cewa dole a samu wanda ke jin Turanci ko wanda ke jin wani yare kafin a taho da shi,
Mm. Mhm. Haka ne. To.
wanda shi ne zai zama mai fassara tsakanin likita da mara lafiya.
Eh. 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 To.
Amma idan da misali sai suka zo sai suka ce su ba su faɗa musu ba misali, sai aka zo asibitin, sun zo a matsayin sun zo ƙasan, a matsayin wannan asibiti suna karɓar marasa lafiya daga ƙasashe daban-daban.
Mm. Haka ne. Mm. Mm.
So amma waɗannan marasa lafiya da suka zo ba sa jin yaren ƙasan, sannan kuma ba sa jin
Haka ne. Haka ne. Yare wanda yake ya game duniya, misali Turanci, Larabci ko Faransanci ko.
ya game duniya, misali ko Larabci ko Turanci ko da sauransu haka.
Eh.
So kaga misali sai suka zo sai suka ce to ai su kuma ba sa ji. Kaga su a lokaci guda su haƙƙin mara lafiyan ne a samu wanda zai iya musu bayani, su yi mu'amala da shi, ba haƙƙin su duk da shi ya kawo kansa.
Mhm. Duk da shi ya kawo kansa. Mm.
Tuna a shi haƙƙin da ya cika shine cewa ya bi ƙa'ida, shine cewa asibiti ne, ga irin rashin lafiyar da yake da shi kaza da sauransu.
Kuma su asibitin suna karɓan ko'ina, kowane mutum daga kowane ƙasa ta duniya.
Suna karɓan Na'am, suna karɓan kowane mutum daga kowace ƙasa ta duniya. To sun san cewa ba dole ba ne yaren da suke a ƙasansu ya zama da cewa kowa na jin yaren.
Mm.
So saboda dole ana tanadar da wannan abun.
Haka ne.
Amma a lokacin da ya zo idan ba su tanadar ba, to dole a lokacin za su nemo wanda za su iya mu'amala da shi ya masa bayani yadda yake.
Eh. To.
So a da yawan asibitoci za ga ana ware wannan.
Haka ne.
Za ga suna ɓangaren shi na za ga ana kiran ɓangaren irin a Turanci ana kiran ɓangare foreign patient, wato ɓangaren marasa lafiya wanda suke zuwa daga ƙasashen waje.
Mhm. Eh. Mm.
To za ka samu a wannan akwai yare, za kamar za ka je in ka je asibitin za ka ga akwai masu jin Turanci, masu jin Larabci, masu jin Faransanci.
Haka ne. Eh.
Wanda za ka samu wa'annan yarurrukan da yawa akwai su haka.
Haka ne. Haka ne.
Wanda za ka samu a lokaci guda ana ƙoƙarin duk wanda zai zo yana jin wannan yaren za ka ji akwai.
Haka. Mm.
Wani ƙasashen ma wasu ƙasashen ma za ka da masu jin Hausa.
Mm. To.
Wanda za ka samu cewa akwai Hausawa wanda su misali ma'aikatan suna jin yaren Hausa, ko da ba Hausa ba ne amma suna jin yaren Hausa.
Eh. Haka ne.
Wanda za ka samu cewa da an kawo mara lafiya su suna jin yaren ƙasan, sannan suna mu'amala da mara lafiyan da shi wannan ɗin cewa ya fi mai sauƙi, saboda shi zai iya bayanin abubuwan da yake, wanda akwai wasu kalmomi wanda yake shi ba zai iya bayanin su ba.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne.
Misali saboda bai san yadda zai iya faɗe su ba.
Haka ne.
Ko da kuma yana jin Turancin, watan kalmomi ne wanda ke amfani da su a ya harkar lafiya wanda shi ba zai iya bayani ba, wanda shi kuma wannan mara lafiya ya kamata a yi ma'aikacin lafiya ya kamata ya duba ba.
Eh. Haka ne. Mm. Yayi bayani. Yayi bayani haka. Da haka za ka ga mafi yawa wasu lokutan in za a tura mara lafiya waje, akan sami ma'aikacin lafiya a haɗa su tare.
Na'am, eh. Na'am, haka ne. Ko a samu ma'aikacin lafiya dan guje ma wannan, ko kuma a samu ɗan uwan shi wanda yake kaddara kamar da ka irin ƙasashe na Larabawa zaka an samu akalla wanda ke jin Larabci wanda zai taimaka, ko kuma ƙasashe wanda yake ana amfani da Turanci.
Eh, don guje wa wannan abun kenan. Mm.
Wasu ko da ma ƙasashen Larabawa ne za ga akwai masu jin Turanci, to an ware dole sai an san cewa musamman mutane suke zuwa daga ƙasashen Afirka ko wasu ƙasashe haka za ga suna yawa suna jin Turanci.
Mm. Eh.
Za ga an faɗo ka akasari suna jin Turanci, to za ga an ware wannan ɓangaren wanda za ka samu ko da 'yan ƙasan ne su ma suna jin Turanci, ko da Larabawa ne, ko da 'yan Asiya ne, ko da 'yan wani ƙasa ne dai, amma suna jin Turanci.
Haka ne. Haka ne. Eh. Mm. Suna jin haka ne.
Saboda haka lokacin da mara lafiyan ya zo zai yi bayani, zai zo zai iya bayani da Turanci haka.
Mm. Mm. Haka ne.
Na'am.
To masha Allah malam, muna godiya sosai bisa wannan cikakken bayani kan abin da ya shafi matsalar yare tsakanin mara lafiya da kuma ma'aikacin lafiya.
Na'am. Na'am.
To dangane da abin da ya shafi ciwon da ke damun shi mara lafiya, to shi ma yana da haƙƙi, yana da cikakken haƙƙi da 'yanci da walwala ya san cewa me ke damunsa, a masa cikakken bayani, yani rashin lafiyar da ke damunsa.
Na'am. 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 Shi ne kaman irin abin da shi ake kiran shi a kamar misali a Turance receiving patient information from the physician.
Mm. To.
Kamar misali shi mara lafiya ya anshi bayanai na abin da ya shafi ciwar abin da ke damun shi daga likita, watan daga likitan da ke duba shi.
Eh. Mm. Haka.
Watan shi mara lafiya yana da wannan haƙƙin.
Eh.
Idan ya zama cewa an kwantar da mutum a asibiti kamar da muke magana cewa an zo an duba shi, to yana da haƙƙi ya tambayi duk wasu bayanai akan abin da ya shafi binciken da aka yi mishi na rashin lafiyan shi.
To. Mm. Mm. To idan an ɗau hoto ne, a yi masa bayanin me aka gani.
Na'am.
Idan jininsa aka ɗauka, gaya masa da abin da aka gani.
Na'am.
To.
So duk wannan abubuwan da aka yi mai binciken da aka yi, wasu bayanai da aka ɗauka da likita ya ɗauka, so shi mara lafiya matsayin shi na mara lafiya yana da haƙƙi in ya tambayi wannan bayanan a bashi.
Eh.
Bai tambaya ba kuma shikenan.
Na an sa nan aje, amma za a faɗa mishi.
Ko yana da haƙƙi a faɗa masa ko da bai tambaya ba kenan.
Yana da haƙƙi a faɗa mishi ko da bai tambaya ba, a bashi duk wannan abubuwan da aka yi, cewa ga sakamakon gwajin da aka yi da sauran abubuwan da aka yi, ga abin da aka gano a jikin shi. So musamman kuma dama idan ya tambayan, misali za ka samu idan ya tambaya, sai da shi abin da nan ake magana kai shine, za ko da bai tambaya ba, za a ba shi a rubuce, za a yi mishi bayani. Amma musamman idan ya nemi Ya sani, so yana buƙatar kuma a mishi cikakken bayani.
ya sani. Aha. To ko da an masa bayani din, zai abin nan din masu hankalinsa zai tashi, natsuwar da yake da ita zai zama ya rabu da ita, ba damuwa.
Na'am, kamar shi abin da ya shafi harkar lafiya, kasan da yake kowanne akwai bayanai kamar da ake maganan isar da saƙo ga mutum, ga mara lafiya. Akwai hanyoyin da ma'aikatan lafiya ake bi na isar da saƙo. Misali saƙon nan na jin na ɓacin rai ne misali kenan, kamar da ake magana cewa misali yanzu sai aka yi bincike, sai aka gano ya tattare da wata cuta wanda ke kuma cutar misali tana da matsala sosai misali.
ba ta da magani,
So ya za a faɗa mishi cewa ga cutar da ke damun shi kuma, amma a lokaci guda kuma hankalin shi bai tashi ba? So akwai hanyoyin da ake bi, amma lokacin da ya nemi bayanin yana da haƙƙi a faɗa mishi cewa an yi bincike yana da rashin lafiya kaza. To amma ta ya za a isar mai da saƙon shine babba ne, saboda za ka samu cewa kamar kowane ma'aikacin lafiya an koyar da shi ta hanyoyin da ya kamata ya isan ma da mara lafiya da kalmomi wanda za ka samu cewa da yawan wasu kalman da ake amfani da mara lafiya a asibiti, misali za ka samu ko da bai nemi wani bayani ba da sauransu, za ka idan an zo mishi magana cewa ana mishi amfani da kalmomi ne wanda suka dace, wanda yake shi a matsayin shi na mara lafiya za a mishi amfani da kalmomi wanda yake ba za su taya mishi da hankali ba, ba za kuma su ƙara mishi raɗaɗin ciwon da yake kai ba.
Kuma ba zai gano abin da ake nufi da wuri ba.
Na'am, ba zai gano abin da yake nufi da wuri ba. Nan ba zai kai kai tsaye a ce mishi misali an gano yana da wata cuta wanda yake
Kamar mace misali ta haihu ɗan ya zo ba rai.
Na'am.
Lokacin ita kanta tana cikin wani yanayi kuma tana buƙatar ta ga yara.
Ya, na'am.
To in ta tambaya aka ce mata ba rai, kila yanayinta ko hawan jini ko wani abu ya same ta wannan yanayin da take ciki. To kamar wane kalmomi za a yi mata amfani da shi cewa ta fahimci cewa yaron babu?
Na'am, da yake ka san kamar yadda muke magana cewa idan shi mara lafiya, kamar mata ta haihu, cewa lokacin da ta farfado tana cikin wani yanayi misali. So amma kuma tana so Ta ga jaririnta.
ta ga jaririnta.
Kamar yadda aka sani shi harkar lafiya cewa lokacin ta farfado nan akwai ma'aikatan lafiya a kanta, amma babu yaron a gurin. Na'am, za a ce mata ta jira yaron yana ajiye a wani wuri tukuna ana duba shi, saboda a lokacin ba zai yiwu a faɗa mata cewa ba shi ba, saboda lokacin da aka faɗa mata hankalin zai iya tashi.
cewa ba ya
Amma za a ɗauki lokaci saboda hanyoyi da ake bi wanda za a sanar da ita.
Ma'ana lokacin da za a ɗauka kila sai yanayinta ya dawo yadda za ta iya karɓar wannan bayanin kenan.
No, sai yanayinta ya dawo, kuma ba wai ana faɗa mata kai tsaye ba ne, wanda ke zaka samu cewa shi a lokacin akan duba da yanayinta ne a cikin bayanin da su ma'aikatan jinya suke, saboda zaka samu cewa a fannin lafiya kowanne akwai bangarori na ƙwarewa. Misali zaka samu cewa su ma'aikatan jinya wanda suke tare da mara lafiya, su dama zaka samu kamar aikin mara lafiya, abin da ya shafi aikin jinya na mara lafiya gaba ɗaya, cikin kashi 10 kashi 70 ya danganta su ne suke yi. Wanda zaka samu hulɗa da mara lafiyan, zaka samu cikin kashi 10 to kashi 7 su suke yi.
Ma'aikacin jinya.
Ma'aikacin jinya zaka samu shi yake. Na'am, ba na ce kowane ma'aikacin lafiya baya cuɗanya da mara lafiya bane, amma akwai abin da ya kira direct service tsakanin ma'aikatan lafiya, wanda yake kowane ɓangare, kowane mutum a harkar lafiya yana da rawar da yake takawa ta saman ma da mara lafiya, wanda zaka samu su wannan cikin kashi direct service da ake magana cikin kashi 10, su ma'aikatan jinya, wato nurses kenan, su suke taka rawa wurin kashi 7 a cikin kashi 10 ne. Wanda zaka samu cewa cikin mara lafiya zai kwanta a asibiti na tsawon kwanaki, zaka samu cewa duk kwanakin da yake, za ga kusan awoyin da yake zaune, za ka samu ma'aikacin jinya ne suke tare da shi. Saboda haka ɗin nan za ka zo ka samu wani bayani, su suka fi kusa da sanin me yake tare da shi, wani hali yake yi a asibiti, wani yanayi ya kamata a yi.
da sanin
In kana so a bashi wani abu, su za su iya gaya maka cewa ga yanda ya kamata ka isar da shi. Na'am, an koyar da kai a matsayinka na ma'aikacin lafiya a asibiti, ya yake mu'amala da shi, amma a lokaci guda baka zauna da shi ka karanci halayen nashi ba.
so amma mu'amala da
Wani su kuma suna tare da shi ne. To sun karanci halayen shi, za ka samu cewa da yawan su suke da dama na irin wa'annan abubuwan. Watan ba in kai wani lokacin da nan na son ƙara kiran ka, da yawan mutane idan suka shiga asibiti, idan ma'aikatan jinya sun ce musu kaza, ko kuma a cikin mara lafiya na kusan ce musu kaza, ya kamata su rinka bin umarnin ma'aikatan jinya. Saboda akwai ba maki ko da dan uwanka ne kana tare, ko da mahaifinka ne ko wani naka. Na'am, akwai zafi, dan uwanka bai da lafiya, a lokaci guda ka zo asibiti kana so ka duba shi, a ce maka ka jira saboda wani sabuwa. Na'am, su sukan duba ne ya dace a lokacin ka gan shi, aikin su ne.
Sannan kuma ba maki halayen shi da ka sani lokacin da ya shiga lafiyan ya canza. To amma su suna tare da shi. Kuma su abin da suka karanta kenan.
Gaskiya ne.
To su ne za su iya gaya maka lokacin da ya kamata ka gan shi, saboda bai saba da aikin da suke yi ba.
Eh. Mm.
Saboda haka lokacin da mace za ta haihu, ya zama cewa tana cikin wannan halin, idan aka faɗa mata babu wannan ɗin, to kaga zai iya haifar mata da wani matsala.
Haka ne. Eh. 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 Eh, ƙwarai da gaske.
To su ne suka san lokacin da ya kamata su bi su faɗa mata.
Wane hanyoyi suka eh.
Na'am, ba wai a bar mutum ba kaman misali saƙon mutuwa, kaman kawai mutum ko da ma mutum bai da lafiya a asibiti, sai a ce ya rasa wani nashi, kawai wani kai tsaye ka zo ka faɗa mishi.
Mm. Abin
Na'am, za ga abu ne wanda yake gaskiya yana da taɓuwan
abun nan ɗin natsuwar mutum da sauransu.
natsuwan mutum da sauransu haka. To balle kuma wanda ke kwance a asibiti.
Gaskiya ne.
Na'am, akwai hanyar lalle da ake bi wanda su ma'aikatan lafiya sukan bi su sanar da wannan abubuwan.
Eh. Aha, haka ne.
Na'am.
Ko da kuwa zai zama na ba a sanar da shi kai tsaye ya fahimci me yake damunsa ba ko kuma me ya same shi ba. Duk wannan ba laifi ba ne.
Eh, haka ne. A wannan ba laifi ba ne. Ba wai za a sanar da shi, dama abin da ake nufi bayanan da ya sani, amma wace hanya za a sanar da shi kaga ba zai yauwa shi ne.
Aha. Eh. Shine. Kuma bai cancanta a ɓoye masa ba.
A ba za a ɓoye mishi ba, amma za a sanar da shi. Amma hanyar da ake sanar da shi ne hanyar daban.
Mhm.
Hanya ne wanda yake na abin da ya shafi lafiya.
Mm. Haka ne.
Ya kamata a sanar da shi. Yanzu misali kamar da muke magana, yaushe ya kamata a ba mara lafiya magani?
Mm.
Kaga ma'aikacin lafiya shi ya kamata ya san lokacin da ya kamata ya lafiya ma'aikacin jinya lokacin da ya kamata a bashi lokaci, wani lokaci ya kamata a yi mashi aiki.
Haka ne. Ya san lokacin ma'aikacin jinya. Haka ne. Mm. Mm. Akwai haka ne.
Kaga ma'aikacin lafiya ne, likita ne zai duba ya ce lokacin da ya kamata a yi mashi aiki.
Ya san yaushe ne. Haka nan sanar da shi abu ma.
Haka sanar da shi da abu, amma dole za a sanar da shi din.
Mm.
So amma hanyar da ya kamata a sanar da shi ya saba sabanin hanyar da wanda ba ma'aikacin lafiya ba ne ya kamata ya sanar musu da shi.
Eh. Haka ne. To wani lokacin za ka ga akan nemi makusancin mara lafiya sai a gaya masa haƙiƙanin me yake faruwa.
Na'am. Na'am.
To shi wannan babu wata tuhuma ko wani zargi da za a yi an sanar da wanda abin bai shafa ba.
Na'am. Na'am.
Misali wanda zai ɗauki nauyin shi mara lafiya ɗin sai a sanar da shi haƙiƙanin abin da yake damunsa.
Na'am. Na'am.
Amma lokaci guda ba a sanar da mara lafiya abin da yake damunsa ba.
Na'am. Na'am.
To akwai 'yancin a yi haka? Shi mara lafiya idan ya gano haka babu wani damuwa ko da ya shiga damuwa me yasa aka sanar da wani bai da wani 'yancin ya kai ƙara ko wani abu makamancin haka.
Na'am. Na'am.
Hukumar lafiya ta ba da dama a yi haka?
Na'am, a tsarin lafiya akwai wannan.
Mm.
Akwai abin da ake ce ma haƙƙin dangin mara lafiya akan mara lafiya.
Mm. To. Aha. A harkar lafiya akwai wannan.
A harkar lafiya akwai wannan, shine patient relative right a turanci da ake kiran shi kenan.
Mhm. To. Eh.
Watan kullum abin da shi harkar lafiya yake cewa, watan kamar misali ita kasan duniya ci gaba take yi.
Mm.
Harkar lafiya shi ma ci gaba yake.
Mm.
Kowane mataki da ake yin shi a asibiti akwai haƙƙi na mara lafiyan da dangin su.
Mm.
Akwai abin da idan aka yi, misali zaka samu kamar yadda kai magana, yana da kyau a rinka sanar musu. Yasa su marasa ma'aikatan lafiya kullum idan suka zo suna aiki, ya zama da cewa suna yi ma mutane haƙiƙan abin da suka karanta, abin da suka can shine daidai.
Eh.
Ya zama cewa suna sanar ma da mutane misali masu wanda suka zo asibiti, mara lafiyan da ma'aikatan jinya da su 'yan uwan nashi, su suna da haƙƙi, akwai haƙƙin su akan mara lafiya, akan kuma asibiti, akan kuma ma'aikatan asibiti.
Mm. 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 Haka ne. Eh. Mm. To. Haka.
Suna da haƙƙi abubuwan da ya kamata a faɗa musu.
Haka ne. Eh.
Suna da haƙƙi kuma akan mara lafiyansu.
Eh. Haka ne.
Kamar yadda muka san cewa shi mara lafiya yana da haƙƙi akan ma'aikacin lafiya, wannan shi ma'aikacin lafiya yana da haƙƙi akan
Mm. Su shi mara lafiya da makusantan mara lafiya.
shi mara lafiya. Na'am, mara lafiya. Amma haƙƙin da aka fi sawa a gaba shine aka fi yafi muhimmanci shine haƙƙin mara lafiya wanda muke magana akan shi akan ma'aikacin lafiya. So su kuma ma'aikatan dangin mara lafiya, family ɗin shi ko relatives ɗin shi wanda suke dangantaka da shi.
To. Mm.
Na'am, idan muka ce dangin shi a nan ba ana nufi dangi ko matar shi ko ɗan shi ko mahaifi ko mahaifiya ko kuma ƴan uwan shi.
Mm. Mm. Eh. Haka ne.
Misali zaka samu wani duk a gonan kusa ba matan shi ba ne, ba ɗan shi ba ne, ba mahaifin shi ba ne, ba mahaifiyar shi bace ko uwan shi ba, amma dangin shi ne.
Eh. Haka ne.
Ko kuma wani ma zaka samu cewa kabilar shi ne. Lokacin da ya tsinci kanshi a inda babu wani wannan cikin dangi nashi, idan ya nemi kabilar shi zaka da an ce dan uwan shi.
Mm. Mm. Mm.
Zaka samu da mutane sun ga wanda yake ji ana ce ga dan uwan shi nan.
Haka ne.
So na'am, so shi wannan dan uwan duk tsarin lafiya ya tanadar da haƙoƙin shi akan mara lafiya.
Mm. Eh. To. Eh.
Da lokacin da zai zo, kamar da kai tambayan cewa shin za a iya yana da haƙƙi a sanar mishi, lalle yana da haƙƙi a faɗa mishi haƙiƙanin me yake damun shi ɗan uwansa.
To. Haƙiƙanin me yake damun ɗan uwansa.
Wannan haƙƙin shi ne.
Mm.
Babu inda dokar lafiya ta ce yana da haƙƙi a sanar mishi, ba zai a ce kuma ya zo ba za a faɗa mishi ba.
Haka ne. Musamman shi zai ɗau nauyin abubuwansa kenan.
Na'am, ko ba shi zai ɗaune ne abubuwan shi ba. Ai abin da mu nan muke magana ba ta mu abin da harkar lafiya muke duba ba muna duba cewa wani zai iya ɗaukan ɗawainiyar shi ba ne mai kuɗi ba wannan.
Oho. Mm.
Muna duba menene dangantaka shi, kamar yadda dokan ta ce shine cewa haƙƙin iya dangin mara lafiya da na kusantan shi akan Mara lafiya ne.
Mm. Mm. To makusantan na kusa ko kuwa dai kawai inda an ce wannan yana da alaƙa da shi ta jini shikenan, ko kuwa ana duba iyaye misali, uwa, ƙani, 'ya'ya, su ne makusanta a aikin lafiya?
Na'am. Na'am. Na makusanta shine nake kawo maka, shine na bayani. Makusanta da ake magana na farko shine kamar a ce mata ko mahaifi ko ɗa ko mahaifiya ko yayan shi ko miji ko kanwa.
To. Mhm. Ko miji.
To kaga duk irin wannan su ne makusanta. So amma abin da shi sa a turanci aka kira shi patient right, patient relative right and family.
Mhm. Eh. Mhm.
Haƙƙin mara lafiya akan ƴan uwan shi da kuma makusantan shi.
Eh. Eh. To family ɗinsa ne.
Family ɗinsa kenan. Kaga wa'annan abubuwan ya haɗa dukkan kenan.
Haka ne.
Idan lokaci guda mutum da ya tsinci kanshi babu wannan, zaka samu mutum ne ya tafiya.
Mm. Mm.
Misali sai ya tafiya, ko kamar yadda muke magana, sai ya tafi wani gari. A lokacin da ya tafi wannan garin misali, kaga duk babu ƴan uwan shi ana da wanda makalsa na jini, ba matan shi, ba ɗan shi, ko kuma ba mijinta ko ina kamar yadda ake ta zaka na'am na'am, zaka samu cewa mutum ya tafi ko da karatu wata ƙasa ko ya tafi wani aiki wata ƙasa ko wani abu.
Mm. Haka ne. Eh. Kamar dai yadda ake tafiya karatu ɗin. Kaga mutum shi kaɗai ne, ƙila sai ko abokai. Mm.
Amma a lokaci guda akwai wanda ake ganin su
Mm.
baki misali, baki in aka gan shi ma baki misali zaka ɗauka idan ya shiga ƙasashen da mutane farare ne, da sun ga wani baki ba su iya bambancewa cewa wannan bakin ɗan ƙasa, za su ce maka kawai ga ɗan uwanka.
Eh. Shikenan.
Na'am, wannan kai ka sani, a'a ba ɗan ƙasa na ba ne, a'a ɗan kaza ne.
Eh.
Ba mamaki ma bakin da aka gan shi ma kai baka jin yaren shi. Amma abin da ake cewa da an ga baki me za a ce?
Haka. Mhm, ga ɗan uwansa can.
Ga ɗan uwan sai ya tafi. So a lokaci guda idan misali da za a kwantar da baki sai ka zo ka ce ɗan uwanka ne, ɗan uwanka ne, saboda abin da ake duba jinsin shi su suka gani kuma sun ga yanayin kalan su to wannan.
Eh. Mm.
So idan da bai da lafiya a lokacin, kaga a lokacin kai a matsayinka na ɗan uwa wanda kuke yare ɗaya ko ƙasa ɗaya da sauransu, ka kai ne ɗan uwan shi.
Haka ne. Mm.
So lokacin da yake cikin wani hali, to kana da haƙƙi a faɗa maka cewa ga halin da yake ciki.
Gaskiya. Eh. Eh, haka ne.
Ba zai yiwu kuma dokan asibiti, dokan lafiya ba ta cewa idan ka zo ka tambaya wani hali yake ciki a ce ba za a faɗa maka ba.
Mm. Mhm.
A matsayinka na ɗan uwan shi kenan na a lokacin.
Haka ne. Eh.
Amma a lokaci guda da a ce akwai yan uwan shi na jini wanda su suka kawo shi, to lokaci dama tun da suka kawo shi an san cewa su ne yan uwan shi, kamar yadda ake ɗaukan bayan da muka yi bayani cewa su ne za a faɗa mawa cewa ga halin da yake ciki, sai ya zama cewa kuma ba za a faɗa ma wani ba, saboda wani abu ne wanda ya shafi misali sirrin shi na lafiya wanda ke ba ana buƙatar kowa ya sani ba ne.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne. Haka ne. Mm. Haka ne.
Amma a lokaci guda wanda ya tsinci ya samu kanshi a irin wannan yanayi, so wanda suke kusa da shi din to suna da haƙƙi a faɗa musu.
Gaskiya ne. Mm.
Lalle ba za a ɓoye musu ba.
To. Eh.
Wannan tsarin lafiya, tsarin doka na lafiya na haƙƙin dangin mara lafiya ya zama cewa dole a sanar da su wannan abubuwan.
Mm. Mm. Shi kuma mara lafiyan ko da daga baya bai ji daɗi ba bai da haƙƙi ya ce zai kai ƙara kenan.
Na'am, ai shi kamar da muke magana, kamar shi mara lafiya lokacin da aka sanar da shi misali cewa ga abin da ke damun shi, ina an binciko ne aka gani.
Mm. Mm.
Saboda ko da zai je ya kai ƙara, dokar lafiya, dokar da ta tanaji cewa menene haƙƙin mara lafiya akan lafiya, so ta ba da damar cewa shi ma'aikacin lafiya asibiti ko ma'aikacin lafiya su iya faɗin wannan abu wanda ke bai saba ma doka ba ga danginsa.
Mm. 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 Ga, ga danginsa.
So amma akwai abubuwan da ya saba ma doka a san a da sauransu.
Mm. Oho a sanar. In aka binciko aka gano bai dace a gaya wa kowa ba ko kuwa?
Na'am, wanda yake bai dace a gaya maka ba. Misali akwai abin da ake kira a ce in aje bayanan mara lafiya
Eh.
a asibiti.
Mhm.
Kaga haƙƙin mara lafiya ne ya zama da cewa a ɓoye sirrin shi.
Haka ne.
Wannan bayanan da ake ɗauka bai da lafiya bai kaza, shine ake kiran shi misali confidential, zaga takarda ne na sirri na mara lafiya.
Eh. Mhm.
Wanda ke da alhaki, wanda ke da dama ganin wannan sirrin na mara lafiya shine zaka samu ma'aikatan lafiyar ne.
Mhm.
Su kuma haƙƙinsu ne su kare wannan sirrin na mara lafiya.
Mhm.
Ba zai misali yau an kwantar da mara lafiya sun duba sun gani cewa ga ciwon da ke damun shi ba, sai su yi magana su ce mara lafiya wani kaza yana da ciwo kaza ba.
Eh. Ciwo kaza.
A dokar lafiya babu wannan. A dokar lafiya dole ne a kare bayanan mara lafiya da aka ɗauka.
Mm, matuƙar ba ciwon ne ya tashi ba kenan.
Na'am, ko da ciwon ne, abin da muke magana ciwon ya tashi, idan babu wanda ya shafi aikin shi ya shafi ya ga wannan abun ba ne, so bai da dama ya gani.
Eh. To.
Yanzu an ɗauki bayanan mara lafiya ga ciwon da ke damun shi, na'am an ɗauke shi yana da ciwo kaza. Duk mara lafiya da muke magana wanda yake shi ma'aikacin lafiya, likita ne, nas ne, ma'aikacin kowane ne zai iya ganin wannan bayanan.
Mm. Mm. Haka ne.
Amma wanda ya shafi ma'amala da shi wannan mara lafiyan, so kaga yana da dama ya ga wannan bayanan.
To. Eh.
Amma wani wanda yake ba ma'aikacin lafiya ba ne, ba ma'aikaci a wannan asibitin ba ne, bai da dama ya ga wannan bayanan.
Eh. Mm. To.
Shine yanzu misali mara lafiya an kwantar da shi a asibiti, sai zamana yana da wata cuta wanda yake kamar yadda aka kawo ba a so a sanar da mutane cewa yana da wannan cutar.
Eh. Mm. Kamar HIV misali.
Misali kamar yana da cutan ƙanjamau misali, ma'aikatan lafiyan da suke wurin duk za su sani, haƙƙinsu ne su sani.
Eh. Mm.
An san cewa wannan mai da lafiya, bai da lafiya.
Aha, amma danginsa ko wasu nashi ba su da
Danginsa za a faɗa musu cewa ga abin da ke damun shi. Amma abin da muke magana, misali, sai ya zama da cewa wani sai wani ya zo yana neman bayanai akan shi.
Oho, wanda ba na makusancin
wanda ba makusancin shi ba. So idan da asibiti za ta ɗauki bayanan ta bayar, zai iya kai su ƙara, kuma za a bi mishi haƙƙin shi.
Amma idan makusancinsa ne ya zo neman bayani, yana da haƙƙi a bashi.
Idan makusancin shi ne, za a gaya mishi cewa ga abin da ke damun ɗan uwan shi, ga abin da ke damun mahaifin shi, ga abin da ke damun matan shi, ga abin da ke damun matanka, ga abin da ke damun wani naka. Amma idan ba wannan ba, ko kuma misali yana aiki inda yake aiki, sai suka rubuto a rubuce suna buƙatar cewa me ke damun shi, su kuma wannan suna da dama.
suna buƙatar sanin To, inda yake aiki, inda yake tare da
inda yake tare da su. Amma shi neman wannan umarnin shi kuma ba tsakanin likita da su ba ne, ba tsakanin ma'aikacin jinya da su ba ne. Wannan abu biyu da muke so mu fitar a nan shine cewa shi ba ya ɗauka a ba mutum, a faɗin ma likita, a faɗin ma ma'aikacin mara lafiya cewa ga abin da ke damun shi wanda haƙƙi ne nashi, a bashi bayanai. Sannan kuma yan uwan shi na makusanta da shi a faɗa musu ga abin da ke damun su, shi ma wannan likita ko ma'aikacin jinya duk zai faɗi. Amma bayanai daga inda yake aiki ko daga wani wuri, so ba haƙƙin likita ba ne ya faɗi, ba haƙƙin ma'aikacin jinya ba ne ya faɗi.
Ikon Allah. To wa ke da haƙƙi, shi akan kansa mara lafiya?
Na ba shi ka kashe mara lafiya ai misali abin da nasa na kawo wannan, shi ana so a ji me ke damun shi ne. Amma ciwon da ke damun shi misali ba a buƙatar misali ya yanka hudda da mutane.
Haka ne.
Sannan wurin aiki sa su san wani hali yake ciki. Misali aikin gwamnati yake ko aikin wani ma'aikata ce na kamfani sauransu abubuwa. To za su rubuta a rubuce ne. Idan suka rubuta a rubuce, kaga ba su rubuta ma likita ba ne, za su tura ga kai tsaye ne wurin shugabannin gudanar da wannan asibiti.
Hukumar asibiti.
Hukumar asibiti. Sai su rubuta officially cewa ga takarda wuri kaza, wani wani ma'aikacinsa kaza kaza ga bai da lafiya da sauransu, suna buƙatan bayanan shi
bisa kan rashin lafiya.
A bisa kan rashin lafiyansa. Saboda shi asibiti wuri ne wanda yake yana da dokoki kamar yadda muka sani, ba wuri ba ne wanda yake kawai kowanne ya zo zaka yin wani abu, saboda ana maganan bayanai ne akan marasa lafiya. So a lokaci guda kafin a fitar da wannan bayanan wanda yake bayanai ne wanda yake na mara lafiya ne kuma suna buƙatar su, to dole za a bi wannan ka'idan, za a bi duba gani su asibiti suna da abin da ake kiran su legal team din su, wata ma'aikatan sanin haƙƙi abin da ya shafi na mutane, abin da ya shafi na lafiya. So na'am, za su duba su
kamar masu mana kamar lauyoyi.
Kamar lauyoyi, na'am, lauyoyi kenan. Za su duba su gani cewa wannan abin da aka yi bai saba da doka na ƙasa ba, bai saba da doka na asibiti ba. So wannan bayanan a lokaci kuma kar ka manta da yake an riga an ɗauki bayanan mara lafiya. Duk bayanan da muke kaga ba an ɗauki takardan gaba ɗaya an ba su ba ne. So za a duba me suke so a cikin abin da suka rubuto, menene suke buƙata. Shin suna so su buƙata cewa shin idan misali yana aiki ne na ƙarfi, shin zai iya aikin wannan ƙarfin?
Haka ne.
Misali yana aiki na diga ne ko wani aiki da na ƙarfi wanda yake misali ko da an mashi aiki ne misali, amma zai iya ci gaba da wannan aikin, abin da suke so sani kenan. Misali zai iya ci gaba da aikin da yake a ma'aikatan ko ba zai iya ba.
Haka ne. To likita, kafin mu ɗora, bari mu ɗan je hutu, mu dawo insha Allah sai mu ɗora daga inda aka tsaya. Masu kallon mu, za mu ɗan je ku huta sai mu dawo mu ɗora insha Allah. Muna fata za ku ci gaba da kasancewa da mu cikin wannan shiri, kuma muna fata kuna jin daɗin sa. Kasance tare da mu.